Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 16. Wace yarinya ce Talba zai kwana da ita a ransa? Ban gane ya kwana da ita a ransa ba. Kamar ya? Wannan karan a fili ta tambaya tana haɗe yawun bakinta, sai kuma ta miƙe tsaye. Ko dai yayi ne dan na ji haushi, amma kuma bai taɓa min haka ba. Ta dafe kanta tana jin ƙirjinta kamar zai rabe biyu. Ita kanta da aka yi musu baiko bata taɓa jin ya ce ya kwana da ita a rai ba. Sai wata? Wace ce ma? Ba kasafai yake sa mutane a rai ba balle har ya kwana da su, amma ya ce da yarinya ya kwana a rai. Haka ta yi ta sake-sake a ranta, sai ta ji zuciyarta na mata wani irin zafi, irin zafin da bata taɓa jin irinsa ba. Wataƙila saboda bata taɓa jin Talba ya yi maganar wata mace a gabanta ba ne. Asali ma ba za ta ce ga wata mace da yake so ko take burge shi ba. Ko akwai bai taɓa faɗa ba, balle har ya nuna. To kuma in wani abun ɓacin ran ta yi masa fa? Ta sake tambayar kanta tana cire hular kanta. San bata taɓa sanin wani abu wai shi kishi ba sai yanzu, domin Talba bai taɓa yin maganar wata mace a kusa da ita ba. Shi yasa kullum hankalinta a kwance yake, ba ta da haufin komai. Sai dai a yanzu tana jinta a cikin wani irin yanayi mara misaltuwa, saboda ya furta ya kwana da wata a ransa. Ko dai ɓata masa rai ta ai bai kamata ya kwana da ita a ransa ba. In dai har mace ce ko yaya ne bai kamata Talba ya kwana da ita a ransa ba. Ta faɗa tana wasa da wayar hannunta. Can kuma ta busa da iskar bakinta, ta shiga kwantar ɗinta ta nemi namba Ali, ta kira shi. Kara wayar ta yi a kunne ta fara safa da Marwa, kamin ya ɗauka har ta matsu. Hello Laila, Ali ya weekend? Alhamdulillah. Akan maganar da kuke da Talba ne yanzu. Ok? Ya yi shiru yana jiran ya ji abin da za ta ce. Sai ta rasa ta inda za ta fara. Ta san da irin wayan da za ta yi ba zai taɓa faɗa mata sirrin Talba ba, sai dai idan ba sirri ba ne. Ban fahimci abin da kuke magana a kai ba, kuma na ga kamar ransa a ɓace. Laila, na'am? Ki saki ranki ki tambaye ni a duk lokacin da kika ga Talba yana cikin wata damuwa ko matsala. Shi ne fa mijin da zaki aura. A tare za ku gina rayuwa, idan har kuna irin wannan zaman rayuwarku ba za ta taɓa yin daɗi ba. Na sani, amma ka san halin abinka. Zan iya tambayar sa ya ƙi faɗa min, kuma na damu ne kawai. Ki saki ranki, ba ki da wanda ya fi Talba. Idan har kin damu da damuwarsa, ya kamata ki tambaye shi. Zan yi hakan. To yayi. Amma yanzu kuma ina jin akan wata yarinya ce da na nuna masa jiya tana buƙatar taimako. ‘Yar gudun hijira ce. Shiru tai kamar mai tunani. Subhanallahi, tana ina yanzu? Tana asibitinmu. Ok, Allah ya bata lafiya. Amma idan ana buƙatar taimako Ali ai kai na gida ne. Ka san yadda komai a foundation ɗinmu yake. Ba sai ka sake masa magana ba. Domin ba zan taɓa lamunta Talba ya kwana da tausayin wata a ransa ba. An yi na farko kuma an yi na ƙarshe. Ba na son ya kwana da kowa a cikin ransa sai ni. Amin. Ya amsa addu'a da ta yi a farko yana murmushi. Sannan ya ajiye waya ba tare da ya sake ce mata komai ba, domin ya san kishi ne. Sai ta sauke ajiyar zuciya tana ɗan jin sauƙi a ranta. Ranki ya daɗe, Hajiya ta ce a kira ki. Ta jiyo da sauri ta kalli Mero, sai kuma ta rufe ta da masifa domin ba ƙaramin razana ta yi ba. Wai me yasa komai ba kwa yinsa cikin nutsuwa ne? Me yake damun ku ne? Wannan ya zama na ƙarshe da zaki ƙara kiran sunana da ƙarfi, ni ba sa'ar ki bace. Da ƙarasa tana jan tsaki sannan ta nufa hanyar shiga babban falo. Ba da ko tsaya kula Mero da ke aikin ba ta haƙuri ba. Ko da ta isa dining ɗin kowa ya hallara har sun fara cin abinci. Ina kika je? Momi ta tambaya tana kallon ta. Waya na amsa. Ta faɗa sannan ta ja kujera ta zauna tana miƙa Dadi gaisuwa. Sai da suka yi nisa da cin abinci sannan Dadi ya gyaran murya. Ya ce ina so na yi wata magana mai muhimmanci. Shi yasa na buƙaci a shirya mana abin karyawa a nan, musamman mahaifiyarku. Jan hakan ya sa kowa ya kalle shi har Momi. Allah ya sa dai ba laifi ne ba. Laifi kika yi kuma babba. Laifin da ban saka ran zaki yi shi a matsayinki na uwa ba. San ban tsammaci haka daga gare ki ba. Ban yi zaton rana za ta zo da zaki dubi ɗana ki faɗa masa cewar ba ke kika haife shi ba. Talba ya tsaya cak da cin abincin da yake, ya ɗago ya kalli Dadi da ke magana cikin tsananin ɓacin rai. Momi kuma tana kallon Talba a tunaninta shi ya faɗa wa Dadi abin da ya faru. Again? Momi ta tambaya tana ci gaba da kallon Talba rai a ɓace. Ba shi ya faɗa min ba. Wancan karan ma ba shi ya faɗa min ba. Kamin Dadi ya ƙarasa Amal ta karɓa tana kallon Kabir. Ni na faɗa a Dadi, ni kuma ya Kabir ne faɗa min. Momi ta kalli Amal kamin ta kalli Kabir. Na ji na yi laifi. Amma Amal bata faɗa maka ɗanka ya wuce gona da iri ba? Da wani irin ƙarfi da fusata Dadi ya daki teburin cin abincin. Ɗana bai yi komai ba Amina. Wannan dalilin ne sa na tara ku a nan. Saboda Laila ba zan yarda ki riƙa ɓata mu Azrai ba. Daidai da rana ɗaya bana jin ya taɓa miki wani abu da zai bambanta ki da uwar da ta haife shi. Akan me ke zaki raba kan yarana?
Ko ba ni da rai shine zai yanke hukunci a gidan nan, kuma shi zai ɗauki ɗawainiyar komai. Na tara ku a nan ne saboda na ja miki kunne. Yaranki su daina ƙoƙarin wuce guri. Ko a mafarki ban taɓa tsammanin zaki iya furta kalaman da kika furta a ɗana ba. Saboda abin da Amal ta faɗa min jiya ban iya bacci da kyau ba. Ko kaɗan bana son abin da zai raba kan ‘'ya'yana, kuma bana fatan Allah ya nuna min ranar da Talba zai yi baƙin cikin rashin uwa. Yana kaiwa na ya miƙe tsaye a fusace ya nufi ɗakinsa. Kowa ya sha jinin jikinsa, har Talban da Daɗi yake masifa saboda shi, domin ya san in dai a kansa ne, kowaye ma Daɗi zai iya yin fushi da shi ko ya masa faɗa. Amal ma tashi ta da sauri ta bi bayan Daɗi, domin ta san sakamakonta a gurin Momi. Momi da hawa yake sako mata ta kalli Talba ta ce, mutum baya kuskure? Ni kaina na ji cewar ban kyauta ba. Na ji cewar bai kamata na furta kalaman nan ba. Talba ya saurin girgiza mata kai. Haba Momi, kamar baki san halin Daɗi ba? Yanzu zai hau kuma yanzu nan zai sako. Bai kamata wannan ya dame ki ba. Kin fi mu sanin Daɗi fa. Mu ma tare muka buɗe ido muka gan ku. Don haka dan Allah ki yi haƙuri. Ka yi haƙuri kai ma. Ban kyauta ba na sani. Allah ya muku albarka. Amin. Do suka amsa har da Laila. Sannan ta miƙe tsaye ta nufi hanyar ɗakin Daɗi. Hakan ya sa Laila ma ta tashi ta nufi hanyar fita daga ɓangaren gaba ɗaya. Ɗan Daɗi, Kabir ya faɗa yana kallon Talba. Sai Talba ya murmushi kaɗan. Har yanzu Daɗi bai yarda na girma ba. Yana gani na kamar jinjiri. Wataƙila sai ka yi aure ka haihu, ya ga ka fara ba 'ya'yanka kulawa. Ya ɗan taɓe baki kaɗan. Ni ma ina son ganin hakan. Ka san ina son 'ya'ya sosai. Amma kafin nan, ya kamata ka iya bakinka. Amal akuce, ba komai ake faɗa mata ba. Yanzu ka ga abin da ta ja mana. Da gangan na faɗa mata ai, saboda na san za ta tsegunta a Daɗi. Maganar gaskiya Momi bata kyauta ba. Bai kamata ta faɗi wa'innan kalaman ba. Mu family ɗaya ne, bai kamata ta yi haka ba. Raina bai taɓa ɓaci irin jiya ba. Cewar Kabir da serious face. Talba ya ɗauki tea ɗin gabansa ya sha kaɗan. Ka san mata suna da rauni Kabir, kuma tunaninsu gajere ne. Shi yasa ba a zire musu kuma ba a ƙure su. Idan ba ma ɗauke kai ga wasu abubuwan, za mu yi ta ji da ganin abubuwan da ba ma so. Ya kamata a ce muna yafiya da manta kuskure. Nobody is above mistake. Haka ne, amma wani lokacin muna abu ne saboda ya zame mana darasi don kan mu sake aikata shi nan gaba. Murmushi kawai Talba ya bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da cin abinci har sai da ya ƙoshi, sannan ya miƙe tsaye ya ɗauki wayar shi yana hanyar fita yana jin wata ƙaunar Daɗi. Ji yake ya fi kowa sa'a a duniya, domin ba kowa ke samun uba kamar yadda shi ya samu ba. Ƙaunar da Daɗi yake masa bata misaltuwa, shi kansa ya sani. Fitowa ya gaba ɗaya daga ɓangaren ya nufi ɓangarensa. Yadda ya tsaya yana kallon harabar gidan sai ka rantse da Allah yau ya fara ganin gidan. Sai dai hankalinsa na can wani gurin daban. Ya daɗe a tsaye, sannan ya ƙarasa ya murɗa ƙofar ɗakinsa ya shiga. Yana shiga ya wanka, ya fito ya shirya cikin milk ɗin shadda, sannan ya saka wallet ɗinsa da wayarsa a aljihu, ya fito riƙe da makullin mota ya ja ƙofar. Laila na tsaye jikin wundon ɗakinta tana kallonsa da murmushi a fuskarta, har ya shiga motarsa ya danna hon, aka buɗe masa ya bar gidan. Sai da ya fara biya ta shagon da yake sayan sweet da chocolate ɗin da yake zuwa da su gidan marayu, sannan ya wuce gidan abokinsa Ali, domin tare suka saba zuwa. Wani lokacin Ali zai zo ya ɗauke shi, wani lokacin kuma shi yake zuwa ya ɗauki Ali, kamar dai yau. A bakin gate ɗin gidan ya faka motarsa, sannan ya ciro wayarsa ya kira Ali. Ali na yin picking sai ya kashe wayar ya aje, bayan kamar minti 5 sai Alin ya fito ya buɗe motar ya shiga. Talba ya ribas sannan suka hau titi. Ina yara? Lafiya ƙalau goro. Ali ya amsa masa yana kallon fuskarsa da dariya. Talba bai sake ce masa komai ba suka isa, sannan Ali ya ɗauko masa zancen Aminatu. Fiyanka ya turo da kuɗi ɗazu, Allah ya saka da alkhairi. Nan ma Talba bai ce komai ba, har sai da Ali ya ɗauko masa zancen kiran da Laila ta yi masa ɗazu yana murmushi, sannan ya kalle shi. Da kai ta yi waya da safe kenan? Eh, kishi take, wai ba za ta iya ɗauka ka kwana da wata a rai ba. And Ali ya kalle shi. And she's right. Taɓe baki Talba ya bai sake cewa komai ba, har suka isa gidan marayun. Dan kamin ya ƙarasa harabar wajen yaran suka nufo shi a guje suna murna da zuwansa. Murmushi ne ya cika fuskarsa, farin cikin marayu na daga cikin abin da yake faranta masa rai, musamman ƙananan, domin Talba mutum ne mai matuƙar son yara. Da sauri ya buɗe motar ya shafa kansa yana tambayar lafiyarsu, sannan ya miƙa hannu ya ɗauko alawar da ya siyo musu ya buɗe ya fara raba musu. Uncle, ni dai chocolate nake so, wata 'yar ƙaramar yarinya ta faɗa, sai ya amsa mata a cikin yanayi na ban dariya, yana dariya kamar ba shi ba. No, chocolate sai an jima idan zan tafi. Aliyu ya buɗe ɗaya side ɗin ya fita yana amsa waya. Subhanallahi, gani nan zuwa, ya faɗa sannan ya saka wayar a aljihu. Ya zagayo ɓangaren da Talba yake zaune a motar. Zan barka a nan na tafi asibiti. Wani kallo Talba ya masa wanda ke nuna alamar tambayar lafiya? Wai yarinyar na aka samu ta suma, hannunta yana ta zubar da jini.
Kuma robar ƙarin ruwan ta murɗe a wuyanta kamar an shaƙe ta. Shiru Talba ya fuskarsa da mamaki, sannan ya fito cikin motar gaba ɗaya. Ka tafi da motata. Na gode, Ali ya faɗa sannan ya shiga motar da sauri. Talba ya buɗe baya ya ɗauko ledar chocolate ɗin, sannan ya rufe, har lokacin fuskarsa ɗauke take da mamaki. Bin mota ya da kallo sai da Ali ya fita gate ɗin, sannan ya mai da dubansa gurin yaran. Sai dai gaba ɗaya hankalinsa ya tafi akan dalilin da zai sa a aikata hakan ga yarinyar. Bai yi tunanin za ta iya aikata wa kanta haka ba, sai dai idan wani ne ya kashe ta, ko kuma yake ƙoƙarin kashe ta. Bai wani daɗe sosai ba kamar yadda ya saba yi, domin hankalinsa gaba ɗaya ya tafi gurin yarinya. Sannan baya so azahar ta yi masa a nan, saboda a tare suke cin abincin rana da family ɗinsa, kamar yadda suke a safiyar kowane ranakun ƙarshen mako, sai dai idan akwai wani uzuri. Bayan kamar awa 2 da wucewar Ali ya tura direbansa saƙon inda yake, sannan ya buɗe cakulet ɗin ya shiga raba musu yana murmushi kamar ba shi ba. Bayan ya gama ya musu bankwana, suka rako shi har gurin da direbansa ya faka motar, domin ya daɗe a zaune yana jiran Talba. Kamin ya ƙaraso direban ya fito ya buɗe masa motar, bayan ya shiga ya rufe. Ya zagayo da gudunsa ya shiga gefen direba, ya ja motar suka nufi gida. Tafiyar minti 30 suka iso unguwar Shinkafi Kwatas. Talba na hakince a cikin mota har direban ya faka motar a kusa da entrance ɗin ƙofar Momi. Kamar ya buɗe baki ya ce wa direban ba ɓangaren Momi zai fara shiga ba, sai kuma ya ji ba zai iya ba. Sai da direban ya buɗe masa motar sannan ya fito ya nufi ɓangarensa. Yana shiga ɗakinsa ya buɗe, ya nufi ban ɗaki ya alaula, ya fito yana riƙe da agogon hannunsa. A inda ya saba aje shi ya aje, sannan ya nufi inda kafet ɗin sallansa yake. Ya shimfiɗa ya iƙama ya fara gabatar da sallar nafila. Kafin ya sallame limamin gidansu ya fara kiran sallah. Hakan yasa yana sallame ya fito daga ɓangarensa ya nufi masallacin gidansu, inda dukkaninsu suke sallah da kuma ma'aikatan gidan. Bayan saukowa daga sallah azhar ya nufi ɓangaren Momi. Sai kamshin turare yake kamar wanda ya lulluɓe jakar turare a jikinsa. Sai da ya danna ƙararrawa sannan ya ƙwanƙwasa ƙofar, sai ga Zulai da gudunta ta buɗe masa. Sannu da zuwa ranka ya daɗe. Kai kawai ya ɗaga mata sannan ya sa ƙafarsa a cikin falon. Kan kujera ya zauna yana kallon plasma da ke ta aikinta. Babu kowa a falon sai Laila da ke zaune akan dining riƙe da waya. Yana shigowa sai dai hankalinta ya tattara ya koma kansa. Bai minti 5 da zama ba aka sake danna ƙararrawar ɗakin. Mere da ke kicin ta fito da gudu ta nufi ƙofar ta buɗe. Dama idan ba masu aikin gidan ba, ko Kabir, sai Amal, su ne suke buɗe ƙofa idan an ƙwanƙwasa. Laila tana gani ta fi ƙarfin hakan, Talba kuma jin kai ba zai bar shi ba. Baba na nan? Ban san ta ba gaskiya. Shiru yana kallon sabuwar 'yar aikin domin bai taɓa ganin ta ba, duk da ba yawan zuwa gidan yake yi ba. Amma dai akan aiko shi daga ƙauye gurin kakarsa Baba da ke aiki a gidan. Hakan ya sa polis ɗin da ke gadin gidan suka san shi, shi yasa ba sa hana shi shiga a duk lokacin da ya zo. To Hajiya fa? Ya sake tambaya. Sai Mero ta amsa masa, eh tana nan, wa za a ce mata? Ki ce mata Shamsu ne jikan Baba. To, ta saki ƙofar falon da ke buɗe ta nufi hanyar sama. Laila na hango shi ta miƙe tsaye da sauri. Ki ce masa Baba bata nan. Ta faɗa kamar wadda ta rikice. Mero ta jiyo da sauri da zummar ta faɗa masa, sai Talba ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya miƙe tsaye nufi gurin ƙofar. Laila na ganin haka ta nufi sama da gudunta. Shamsu na ganin Talba ya ɗan risina masa yana gaishe shi. Shamsu, na'am, ranka ya daɗe, ya gida? Alhamdulillah. Lafiya dai? Lafiya ƙalau. Dama daga can gida ne suka ce wai na zo na duba Baba ko lafiya, kwana 2 ba a samun wayarta. Kamar an dasa ice haka Talba ya tsaya jikin ƙofar yana kallon Shamsu da mugun mamaki. Kwakwalwarsa ta cika da tarin tambayoyi, sai ma ya rasa abin da zai ce wa Shamsun. Ya haɗiye yawun bakinsa a hankali yana kallon Shamsun. Har ya buɗe baki zai magana sai ya ji muryar Momi da ke sakowa daga sama tana kiran Shamsun da fara'arta, abin da bata saba yi ma talaka ba, musamman ma wanda yake ƙarƙashinta. Shamsu ne? Eh Hajiya, ina wuni? Lafiya ƙalau, shigo mana. Talba ya juyo yana kallon Momi da ke amsa masa da fara'arta kamar ba ita ba. Sai kuma ya juya ya kalli Shamsun da ke ƙoƙarin shigowa. Baba ka zo nema? Kamin Shamsu ya ce komai Momi ta daka mishi tsawa. Talba, ka bar shi mana ya huta ya sha ruwa. Mero a kai shi ƙaramin falo a kawo masa ruwa. Momi ta ƙarasa tana kallon mai aikin ta Mero, sai Mero ta amsa mata a ladabce. To Hajiya. Ta wuce gaba Shamsu ya bi bayanta. Momi kuma ta gyara tsayuwarta tana kallon Talba. A ɓangaren mahaifinku za ku ci abincin rana. Sai kawai ya gyaɗa mata kai yana bin Shamsu da kallo. Zulai ta kai komai can, kai kawai injiniya yake jira. Ta ƙara faɗa tana juya wayarta a hannunta. Yanayin yadda ta yi magana yana nuna masa tana son ya bar falon ne. Ya san ba zai iya nufar falon da ta ce a kai Shamsu ba, idan ma ya je ba za ta bari ya magana da shi ba. Idan kuma ya ce zai musa mata za ta yi ƙorafi. A dole ya juya ya fice daga falon gaba ɗaya, zuciyarsa cike da tambayoyi kala-kala. A wajen shiga ya tsaya yana kallon harabar gidan. Sai kuma ya nufi gate ya fice daga gidan gaba ɗaya. Yana fita falon Momi ta rufe ƙofa da kanta tana sauke ajiyar zuciya.
Ta limshe ido ta buɗe ta kai hannu ta dafa ƙirjinta da ke mugun bugawa da ƙarfi, sannan ta bar jikin ƙofar ta nufi ƙaramin falon inda Shamsu ke zaune. Yana ganin ta sai ya sako daga kan kujera ya zauna a ƙasa. Abinka da mutanen ƙauye akwai girmama mutane. Shamsu, ya gida, ya kowa? Ta tambaya bayan ta zauna. Lafiya ƙalau Hajiya. Masha Allah, fatan su baban suna nan lafiya. Eh, ai ita aka ce wai na zo na duba, kwana biyu an kira wayar ta bata shiga. A'a, subhanallahi. A yau babu kwananta 9 ko 8 da tafiya gida. Shamsu ya kalle ta da sauri. Gida Hajiya? Wallahi bata je ba. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai tabbas ni ma na kira wayarta ta bayan tafiyar ta ban samu ba. Amma ban sa ran komai ba, saboda na san ƙauye wani lokacin akwai matsalar network ko kuma nepa. Kaga ai shi yasa bincike yake da daɗi. Allah ya sa ba mugun hannu ta faɗa ba. Amma ka bincika aka ce bata je ba? Wallahi bata je ba. Ai idan tana can dole zan sani, saboda a gidan nake. Kuma bata faɗa miki dalilinta na zuwa ba? Eh, gaskiya bata faɗa min ba. Na san dai kamun ta tafi tana ɗan jin jiki, domin da kaina na ɗauke ta na kai ta asibiti, aka ce zazzaɓi ne da hawan jini. Bayan mun dawo da kwana 2 sai ta ce tana so ta je ƙauye ta ga kowa, wai hankalinta ya koma can yanzu. To inda na yi kuskure ban tambaye ta me take tunani ba, domin hawan jini baya tasowa haka kawai siddan, sai da damuwa ko kuma baƙin ciki. Har ma nake cewa ba za ta kira ta faɗa a ƙauyen ba, ta ce wai ba ta son ta tada hankalinsu. Wani irin kalar tashin hankali ne ya cika Shamsu, jin cewar babu bata gida, ga wayarta kuma idan an kira ba a samu. Momi kuma ta faɗa masa cewar yau kwananta 9 da tafiya. A gabansa Momi ta nemo lambar Baba ta kira, ta saka a spika. Daga ita har Shamsun suka ji cewar wayar a kashe take. Shamsu ya miƙe tsaye. Wallahi haka ni ma suke ce min idan na kira. Su ma can haka suke cewa wayar a kashe take. Amma yanzu zan kira na faɗa masa halin da ake ciki. Gaskiya kam gara a dage da addu'a, kuma a saka cigiya. Ni ma insha Allahu zan ba da sanarwa a gidan rediyo ko Allah zai sa a dace. Zan tafi Hajiya. To Shamsi, bari na baka namba na, duk yadda ake ciki sai ka kira ni. Ta faɗa tana karanto masa nambar, ya saka a wayarsa sannan ya miƙe tsaye. Bari na kawo maka wani abu ka hau mota. Tsaye a falon cikin tashin hankali, kafin Momi ta kawo 5,000 ɗin har ya matsu, domin hankalinsa gaba ɗaya ya koma gurin inda yake tunanin Baba za ta iya zuwa. Ya karɓi 5,000 ɗin da ta bashi yana godiya, ya fice da saurinsa. Kana ganin sa ka san baya cikin nutsuwa. Har bakin ƙofar babban falo Momi ta raka shi, tana masa addu'ar Allah ya bayyana ta, ya amsa mata da amin. Sannan ya fice ta mai da ƙofar ta rufe. Sannan ta hau sama da sauri ta nufi ɗakin Laila. Momi na turo ƙofa Laila ta zabura ta miƙe tsaye da sauri, tana hawaye jikinta har rawa yake. Me haka? So kike gani ya fara zargin wani abu? Laila ta kama hannayen Momi ta riƙe tana kuka. Momi, tsoro nake ji. Ki daina jin tsoro, babu abin da zai faru. Idan kina nuna irin wannan halayya sai ki tona kanki asiri. Amma idan kika cire komai a ranki sai ki samu kwanciyar hankali. Momi, har yanzu ina mafarkinta wallahi, kuma ina jin kamar asiri na zai tono. Idan asirin naki ya tonu to zuba miki ido za mu a kai ki gidan yari ko a miki wani hukuncin? No, babu abin da zai same ki. Ki je ki wanke fuskar ki shafa hoda, ki same ni a ɓangaren daɗin ku. Ta gyaɗa kai, wasu hawayen na sake sauko mata. Momi, akwai CCTV a gidan nan. Talba zai iya bincikawa, kuma idan ya gane zai iya cewa ba zai aure ni ba. No, kul bakin ki ya ƙara furta wannan kalma. Talba ba shi da mata sai ke. Ki kwantar da hankalinki, zan sa a cire CCTV cameras ɗin. Je ki wanke fuskar ki. Ta saki hannayen Momi ta nufi ban ɗakin ta, Momi kuma ta fice daga ɗakin. Tab ɗijan. Wai Hausa suka ce ƙarshen tuka-tuka tik. Dama shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Anya wannan karan Laila da Momi ko za su tsira? Anya wannan karan asirin da suke ta rufiya ba zai toni ba? To wai me ya faru da Baba ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.